To, ni a ra'ayina da kuma ra'ayin Arewa Media Group Organization, kullum abin da muke roƙo, Allah ka ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Saboda za ka ga arewacin Najeriya nan dukkan wasu abubuwa namu sun durƙushe. Saboda ba wani abu ba, mu arewa mun dogara da noma, mun dogara da kiwo, sannan talakawa mu mutane ne masu neman abin kansu, amma yau waɗannan 'yan ta'adda sun hana su su je su nemi kuɗi, sun hana su su je su yi noma, sun hana su su bi hanya, sun hana su biki, sun hana su duk wani al'amari. Wannan abin yana mun ciwo ƙwarai da gaske, saboda magana ta gaskiya, mu siyasar da aka koya mana a PRP siyasa ce ta kishin al'umma, ta kishin talakawa da 'ya'yansu da sauransu, a ba su ilimi, a ba su aikin yi, da kuma a dibanci al'amuransu na yau da gobe. Shi yasa kullum abin yake ɓata min rai idan na ga talakawa a cikin wani irin hali, ba ma irin talakawa mu na arewa da muka dogara da wasu abubuwa, kuma gashi mun rasa wasu abubuwa. Yau ƙashin bayan tattalin arzikinmu shine noma, kiwo, yau babu shi. Ƙananan masana'antu an gurgunta su saboda rashin wuta, babu su. Sannan babu zaman lafiya, sannan an haddasa mana ƙabilanci na yare da addini a arewacin Najeriya. Wannan abin yana mun ciwo ƙwarai da gaske. Shi yasa nake ba da shawara manyan arewa a duk inda suke, daga 'yan boko zuwa 'yan siyasa da sauransu, ya kamata mu tashi, watan mu so arewan, mu yi ƙaunar arewan, domin arewan ita ce mafita a gare mu, ita ce kuma makomanmu. Babu shakka, kamar taron da gwamnoni suka yi a Kaduna, suka ce ko da wane lokaci za su iya ba da biliyan 1 su 19 don gina arewa, wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne, amma muna fatan Allah isa abin ba a baki ba ne, ya zama abin a aikace. Babu shakka maganar tsaro da aka komo da shugaban sojoji na ƙasa kenan ko na sama?
Na ƙasa.
Na ƙasa, ba ƙaramin watan dabara aka yi ba. Christopher Musa Kirista ne, amma Kirista ne mai amana, wanda baya son ƙabilanci, baya son bambancin addini. Kusan zaka ga cewa a Sokoto aka haife shi, a nan ya firamare, a nan ya sakandare da sauransu, kuma kusan iyayensa 'yan Southern ɗin Kaduna ne. Wallahi ina to in tabbatar maka, mutum ne a sojoji zaka samu mutum mai wa ƙasƙantar ra'ayi, wannan kowa da kowa nasa ne, musulmi nasa ne, kirista nasa ne, irin Christopher Musa, kuma ya san tsaro inda idace. Kuma muna fatan lalle jami'an tsaro su ba da haɗin kai a ƙarƙashin NSA Nuhu Ribadu. Babu shakka na tabbata Christopher Musa zai ba Nuhu Ribadu haɗin kai, Ribadu zai ba shi haɗin kai. Kuma Christopher Musa, irin abubuwan da yake faruwa a Najeriya da arewacin Najeriya, abin yana masa ciwo. Soja ne mai kishin ƙasa, mai kishin al'ummarsa, mai kishin ɓangarensa. Na yadda Christopher Musa kan ka samu watan Kirista mai sauƙin ra'ayi wanda babu ruwansa da nuna ƙabilanci ko na yare ko na addini irin Christopher Musa, ina da wahalar gaske. Fatanmu da shi da Nuhu Ribadu, Allah Ubangiji ya haɗa kawunansu, sannan kuma sojojin, duk irin abin da Nuhu Ribadu zai hango ya rubuta, Allah ya sa su aiki da shi a aikace, domin Nuhu Ribadu kusan aikin da yake yi aiki ne na intelligence, saboda mutum ne police, mutum ne ƙwararre, mutum ne wanda bai son kansa, mutum ne mai aƙida, mutum ne kuma mai ƙaunar Najeriya, mutum ne mai ƙaunar arewacin Najeriya, mutum ne mai ƙaunar gwamnatin Bola Tinubu, mutum ne kuma mai ƙaunar siyasa ta APC. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ƙarfafe shi, ya riko da hannayensa, saboda ƙoƙarinsa. Ka duba duk mutanen da suke tare a cikin gwamnatin nan, amma babu wannan Amerika ta yadda ya jagoranci a je a nemi maslaha sai Nuhu Ribadu. To ka san ko Nuhu Ribadu ba ƙaramin mutum ne a duniya ba, ballantana a ce wai a Najeriya. Tun daga gwamnatin Amerika, shika-shikan gwamnatin ta zauna da shi, kuma yanzu a cikin kwamitin Tinubu ya san hazaƙarsa, ya san ƙoƙarinsa, ya san amanarsa, ice jagoranci wannan zama da za a yi na maslaha tsakanin gwamnatin Amerika da kuma watan gwamnatin Najeriya. Babu shakka wannan abin ba ƙaramin nasara ba ce ga mu magoya bayan Nuhu Ribadu, ba ƙaramin nasara ba ce gare mu, ba kuma ƙaramar nasara ce ga Najeriya ba, ba ƙaramar nasara ce ga Afirka baki ɗaya ba. Don haka muna faɗa mai girma Ahmad Bola Tinubu, watan iƙara wa mai girma Nuhu Ribadu credit, saboda masoyinsa ne, masoyin gwamnatinsa ne, saboda zaka ga duk inda ike fafutuka so yake iga cewa Gwamnatin Bola Tinubu ta samu ci gaba, gwamnatin Bola Tinubu ta samu karɓuwa a wajen al'umma. Shi yasa ka ga a siyasa shi jarumi ne, a kuma ɓangaren tsaro jarumi ne. Mun yarda cewa muna yin Bola Tinubu saboda Nuhu Ribadu, saboda gaskiya, magana ta gaskiya, idan za ka kula da rayuwar Nuhu Ribadu, za ka ga arewa shine bango na tafiyar siyasar mai girma Ahmad Bola Tinubu. In ban da shi, ina tabbatar maka arewa da za a yi wa Bola Tinubu tutsu, saboda ba dan wani abu, saboda halin da muke ciki na tsaro. Amma ya gaya mana, ni da shi ike gaya min cewa, "Kwamanda, in Allah ya so ya da ka je ka faɗa mutane da yadda Allah ƙarshen 'yan ta'adda sun zo insha Allah wannan sabuwar shekara da za a shiga." Sannan kuma ga Christopher Musa, shi ma ɗan kishi ne. To don haka idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfe da ofishin Nuhu Ribadu da ofishin Christopher Musa, ministan tsaro, to za mu samu nasarar zaman lafiya ko da ba a gama da 'yan ta'adda gabaki ɗaya ba. Insha Allah muna sa zuciya za a samu kashi 65 zuwa 70 daga cikin 100 na zaman lafiyar arewa, ba don wani abu ba, saboda jajirtattun mutane ne suka haɗu masu kishin Najeriya da kishin arewa tsakanin Christopher Musa da mai girma Nuhu Ribadu. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yi musu jagora, Allah ya karfafe su, Allah ya riko da hannayensu. Kuma muna faɗawa Ahmad Bola Tinubu, credit ɗin da zai ƙara wa mai girma Nuhu Ribadu ba ƙananan credit ba ne, saboda yanzu ga lokacin siyasa zai zo, kuma shi garkuwarsa ne a arewa gaba ɗaya, garkuwar siyasar Bola Tinubu ne a arewa. Don haka muna fatan Bola Tinubu, san da ike wa Nuhu Ribadu, saboda ma'aikaci ne, saboda jarumi ne, saboda bai da son zuciya, saboda mutum ne da ike son Bola Tinubu da gwamnatin Bola Tinubu ta ɗore, to Bola Tinubu, ka mai da hankali akan mai girma Nuhu Ribadu. Yau idan ba Nuhu Ribadu, wallahi ba za mu yi ka ba. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma Arewa Media ba za ta yi ka ba.
To amma shugaban Arewa Media Group, Abdulmajid Danbilki Kwamanda, wasu suna ganin cewar gwamnatin nan kamar tana tufka ne tana kuma warwarewa da kanta da kanta, sakamakon watanni 2 da suka gabata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke shi Christopher Musa a matsayinsa na babban hafsan tsaro na Najeriya. Daga baya kuma aka ƙara mai da sunansa a matsayin ministan tsaro. Wani zai ce ta jiya ta jiya, tunda watakila abubuwa suna tafiya a baya, shugaban ya sauke shi kuma ya sake dawo da shi a matakin minista. Me ka kalla a dangane da wannan lamari?
Wannan ba tuka ce a warware ba. Watan idan ka fahimci da baka fahimci ingancin mutum ba, sai ka sauke shi a wajensa. Sai bayan ka sauke shi, sai ka fahimci a mutumin nan ashe inna nake tunani ko inna aka bani shawara ba haka yake ba. Don haka bara in komo da shi in canza masa ma'aikata, saboda mutane da yawa sun faɗi ƙoƙarinsa, duniya ma ta faɗi ƙoƙarinsa, kamar gwamnatin Amerika ta yaba masa ƙwarai da gaske. To don haka ba tufka ake warware abu. Bola Tinubu baya tuka ya warware, cancanta ce ta sa da in bai fahimce shi ba, yanzu mu ya fahimce shi. Mu ma 'yan Najeriya da in ba mu fahimci Christopher Musa ba, yanzu mun fahimce shi, kuma komo da shi mun yi munna ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya taimake shi, Allah ya taimaki Nuhu Ribadu, Allah ya taimaki ƙasar mu Najeriya, Allah ya taimaki Ahmad Bola Tinubu ya aikata mana abubuwa na alkhairi. Abin da ya dame mu shine tsaro. Talakawa mu suna cikin halin kaka na kayi, ga fatara, yunwa dai alhamdulillah an fara korar yunwa. Muna godewa gwamnatin Ahmad Bola Tinubu domin komai gashi nan baja-baja ya sako. Wannan muna gode masa. Kuma yanzu ma ga jiragai sun sake kuma watan danganawa a waf na abinci. To alhamdulillah, wannan ni'ima daga Allah take, kuma kiraye-kirayenmu ina da tasirin gaske. Shi yasa ka ga wani lokaci idan ma ka ce ina da kurakurai shugaban kasa, to wani lokaci bai da kurakurai, domin duk mai aiki da shawara aikinsa baya ɓaci. Kuma duk lokacin da aka ba Ahmad Bola Tinubu shawara, zaka ga yayi amfani da ita. Ka duba waɗanda iwa afuwa ɗin nan na kurkuku da yawa, da aka fito aka ce masa wasu ba cancanta ba, kaga ai ya sake ja da baya, ya ce wannan abin an yi kuskure kuma an gyara, don haka wasu ba za a yi musu afuwa ba. To duk lokacin da ka gamu da shugaban ƙasa mai irin wannan, to shugaba ne wanda za ka tsaya a kansa ka gaya masa gaskiya, ya ji tsoron Allah a matsayinsa na musulmi. Mutanen Najeriya da Kirista da musulmi da wannan ma ba musulmi ba, yau duk a ƙarƙashinsa muke. Ya kamata yi adalci, ya ji tsoron Allah, ya sani cewa idan aka lissafa waɗanda suka zama shugaban ƙasa a Najeriya za su kai 10 ko 9.
Kafinsa. To shi ma watan wata rana za ka ji an ce tsohon shugaban ƙasa. To muna so ya aje tarihi na abin kirki, na kishin ƙasa da kishin al'ummar ƙasa. Muna masa fatan alheri, Allah ya taimaka masa.
Kwamanda, a satin da ya wuce an ji Sanata Abdulaziz Yari ya fito ya ce ba Tinubu ne yake gudanar da mulkin Najeriya ba, akwai waɗanda suke ƙoƙarin gudanar da shi ta bayan fage. Ya ka kalli wannan batu?
To abin da yasa da ice ba Tinubu ne ike watan yin mulkin Najeriya ba, da sai ya gaya mutane ya ce wane da wane da wane su suke mulkin Najeriya. Amma yanzu ai ya bar mutane a duhu ne, kuma maganar tasa ba za ta yi tasiri a cikin al'umma ba, tunda ya ce ba Tinubu ba ne, to wane ne? Zai fito ya gaya mana abin da za mu yarda da shi.
To misali, daga cikin abubuwan da ka faɗa akan yadda za a samu nasarar nan, akwai batu na haɗin kai, wanda idan har babu haɗin kai a tsakanin waɗanda za su tunkari wannan ƙalubale na rashin tsaro, ba lallai ne a cimma burin da ake da shi na ganin an kawo ƙarshen wannan matsala ba. Wannan sabon minista na tsaro yana ta kafewa akan abin da ya shafi haɗin kai ko haɗa gwiwa da waɗanda suke da ruwa da tsaki a fannin na tsaro domin ganin an aiwatar da waɗannan ayyukan da ya taho da su, yake ganin cewar za a kawo ƙarshen wannan matsala. Kana ganin cewar za a samu wannan fahimtar da daidaito a tsakanin ɓangarorin idan aka yi la'akari da irin tsawon lokacin da ake jin cewar an ɗauka ana samun can ɓangaren yana ganin wancan ɓangaren ba zai tsaya ya biyayya ko ya haɗa kai da shi, shi aikinsa zai yi shi kaɗai ba tare da an haɗa gwiwa ba?
Abin da ya hallaka mana Najeriya kenan, rashin haɗin kai, ƙabilanci na addini da na ɓangaranci da sauransu. Abin da ya kawo Najeriya kenan koma baya. Amma muna fatan wannan harkar tsaro ta shafi kowa. Muna fatan waɗanda suke wannan jagoranci, shugabanninmu na kudu da na yamma da na arewa, za su haɗa kansu su nuna ƙasar ce a gabansu, al'ummar ƙasar ne a gabansu. Idan aka yi haka, za a samu nasara ƙwarai da gaske. Kuma babbar samun nasara, kamar yadda aka sauke mai girma Badaru Abubakar, to fan gaya ma tana ciki kunamar wawa.
Kamar ya kenan?
Kaga idan ba a sauke ministan tsaro ba, ƙaramin minista, to wallahi tana ƙasa tana dabo, ba za a samu zaman lafiya ba, saboda muna zargin sa da abubuwa da yawa Matawalle. Dan haka muna faɗa Ahmad Bola Tinubu da gaggawa ya cire Matawalle daga kan harkar tsaro, saboda ana zargin sa da yawa wajen haɗa kai tare da watan 'yan ta'adda. Kuma ba ni ne na faɗa ba, da yawa gashi nan akwai wani malami ma da yake cewa ya saya musu gidaje, ya saya musu motoci, ina ba su kuɗi da sauransu, kuma amma har yanzu ya kasa fitowa ya zo ya ƙaryata. To don haka mutanen arewacin Najeriya suna zargin sa da cewa dukkan wata abu da ake na tsaro, wani ta'addanci da ake yi, ana zargin sa ina da ruwa da tsaki a kai. Don haka cire shi shine alheri, amma idan ba a cire shi ba, ba za a samu zaman lafiya a North West ba, watan arewa maso yamma. Lalle muna zargin sa ina da ruwa da tsaki, kuma ana zargin ya san 'yan ta'addan nan, kuma ina waya da su, abin da ake zargin sa da shi kenan. Mutane da yawa suna zargin sa, kuma wannan ma sauke Badar da aka yi, mutane da yawa sun yi zargin mutukar idan ba a cire shi ba, ba za a samu zaman lafiya a arewacin Najeriya ba. To muna fata, muna gaya wa Nuhu Ribadu tare da mai girma shugaban ƙasa, lalle kan a cire Matawalle, saboda Matawalle haɗari ne a game da zaman lafiyar arewa maso yamma. Don haka muna goyon bayan a cire shi, kuma muna kira ga kakkausan murya Bola Tinubu iji wannan kira namu na 'yan arewa. Babu haɗari mafi haɗari irin wannan ministan tsaro, irin ministan tsaron nan Matawalle shine haɗari yanzu a yammacin arewa maso yamma ta Najeriya. Lalle a cire shi saboda ya zama annoba, saboda ana zarginsa da abubuwa da taimakawa 'yan ta'adda da yawa. Don haka duk wani abu da za a shirya a gwamnati, ana zargin shi yake musu waya isanan musu za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To don haka wannan abu ya fito fili, asirinsa ya tonu. Don haka muna kira da mai girma Ahmad Bola Tinubu i canza shi tun da wuri da gaggawa, in dai so ike yi taimake ma arewan, to i cire shi daga ministan tsaro, in ya so ya san inna zai kai shi. Amma ba haka ba, babu haɗari mafi haɗari, ba za mu zauna lafiya ba mutukan Matawalle ina ministan tsaro, ba za mu taɓa zama lafiya a arewa ba.
To amma kwamanda, a daidai lokacin da kake magana cewa a cire ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle daga mukaminsa, Akwai wanda suke ganin shi kansa mashawarci ga fannin tsaron na ƙasa, Malam Nuhu Ribadu, ya kamata in gyaran za a yi a faro tun daga kansa har zuwa ƙaramin ministan tsaron. Ya kalli wannan batu?
Wannan ƙiyayya ce ta muƙiya, saboda Nuhu Ribadu ai yana daga cikin fuka-fukan tsaro na ƙasarmu Najeriya, ina daga cikin fuka-fukai na mai girma Ahmad Bola Tinubu. Ai idan ka cire Nuhu Ribadu, to ka ruguza gwamnatin Ahmad Bola Tinubu. In ka cire Nuhu Ribadu, ka ruguza harkar tsaro a Najeriya. Don haka mukiya ne, kuma ka san da yake lokacin siyasa ne, ba za ka hana 'yan adawa watan yin irin wannan ba. Sannan akwai ejoji da aka bazo wanda za a ce a zo a yi ta kalubalantakan Nuhu Ribadu, ba don wani abu ba, iyayen gidansu suna son kujerar. Amma ina so in gaya maka, a tarihin Najeriya, a matsayinka na ɗan jarida, babu wanda ya zama garkuwa ga Najeriya, ga tsaron Najeriya irin Nuhu Ribadu, saboda aikin aikace yake, a zahiri yake. Mutum ne mai hazaƙa, mutum ne mai basira, mutum ne wannan yake ya san tsaro inna ya kamata. Ka tuna fa, Nuhu Ribadu nan fa sai da shekara 2 a Afghanistan akan harkar tsaro, ije Majalisar Ɗinkin Duniya akan harkar tsaro ya aiki. Don haka wai ba wai a sama ya koya ba, sai da aka karantar da shi kuma ya zo yi shi practical. Don haka duk mutanen da suke cewa a cire Nuhu Ribadu, wannan zance ne irin na mukiya wanda ba har abada ba za su samu nasara ba. Kuma da suke cewa a cire Nuhu Ribadu, waɗanda ba sa son Ahmad Bola Tinubu a shugabancin Najeriya ne. Amma in dai kana son shugabancin Ahmad Bola Tinubu i ɗore, to idan ka rusa mai girma Nuhu Ribadu, ka rusa gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu.
To da ita.